Idan ana yi abu da harkar canji, musamman na harkar siyasa, inda canji, wallahi duk mutumin da ya muku riƙon sakai na kashi, Allah sai ya shiga taitayinsa. Dalili, ya san cewa koyaya za ku iya canjawa. Yau misali muna da sanata da yi shekara a yanzu, tun daga 1999 yake House of Reps. Daga House of Reps nan ya shekara 8. Usman Albishir yana sanata ya bari, tun da ya zo 2007 har yanzu shine sanata. Ya yi gigin ya fito gwamna. Da ya gigin ya fito gwamna, da gwamnati bata tsaye da shi ba, tunanin matasa da har suka haɗu suke tattashin ƙoro suna ta tara kuɗi, tunaninsu idan suka fito gwamnati bata tsaye da shi ba, zai iya tsayawa ya ja daga, ya ja da gwamnati. Ka san dalilin da yasa ya kasa ja? Ana faɗa ya ce ya bi, bai da wata mafita illa ya bi.
Saboda dai a zauna lafiya.
Ba wani maganar zaman lafiya.
Jihar Yobe ta ci gaba.
Malam, wallahi duk ba wannan ba ne. Ina mai tabbatar maka da cewa ba wannan ba ne. Idan har zan yi Senate President a Najeriya, wallahi zan yi Senate President a Najeriya, jihata ta Yobe babu inda ba zan kafa mutanen da garin da in na zo at least za a samu mutum sama da 10 wanda zan iya tutiya da su. Wa'annan mutanen na in 'yan kasuwa ne, na muku hanyar jarin da za ku samu jari sama da miliyan 100 100, miliyan 200 don ku juya ba. Zan kafa mutane da ayyuka na gwamnati, zan yi abin da zan taɓa rayuwar matasa, wanda idan yau aka zo aka ce za a ja da gwamnati ko ba wani ba, za a ja da wani ko gwamnati, wallahi zan iya bugun ƙirji kowaye ne na ja da shi. Amma me abin da kai a baya yake haunting ɗinka, yasa ba za ka iya ka ja ba. In ka ja ma, local government ɗinka kaɗai kake da shi ma sai an buga, ba za ka iya ja ba. Local government ɗinka kaɗai kake da shi ma sai an buga, kuma bugawa da za a yi ba lallai ka kai labari ba a iya local government ɗinka. Matashi, kai amfani da lokacinka, kar ka bari wani ya amfani da kai kuma ya amfani da lokacinka ya ɓata ma rayuwa. Na farko, zan iya fara misali in yi magana akan jihata before na faɗaɗa abin na tafi ga sauran jihohi ko na tafi gaba ɗaya ƙasa Najeriya. Musamman yanzu in ka zo jihata, matashi sai dai ya nuna maka, ya ce maka ya kashe zuciyar shi ba zai sana'a ba. Ni kamar yadda na gaya maka, ni ɗan kasuwa ne. Na fara daga kan kasuwar ƙauye, na bi wannan kasuwar, daga nan na tafi wannan, daga nan na tafi wannan. Dalili shine in ka samu ka sa wannan determination ɗin a ranka, duk yanda sana'arka take ƙanƙanuwa, in ka riƙe ta amana, to zaka ci abinci a ciki kuma asirinka zai rufu, kuma insha Allahu duk abin da kake nema zaka samu a cikinta in dai ka riƙe ta amana kuma ka riƙe ta da kyau.
Su ma matasan da kake zargin Kamar watakila ba su mai da hankali kan sana'o'in ba, harkar nan ta kafafen sada zumunta ɗin nan, wasu na ganin ita ma kanta sana'a ce.
da zuciya ɗaya. Wannan ba ta ina zaka kira wannan sana'a? Bayan in sana'a ce, me kake siyarwa da zaka yi promoting ka dinga nunawa? Ana tabbas ana yin kasuwanci a kafafen sada zumunta. Akwai mutane kuma da yawa wanda sun fara kasuwancin ta nan, sun samu jarin kuma sun samu ci gaban duk da suke buƙata sun samu. Abin da nake nuna maka shine, misali, ka kashe zuciyarka, ba ka sai da komai, sai dai ka yaɗa wannan, ka yi tallan wannan, ka yi tallan wannan. Shi wannan mutumin da kullum kake talla, in ya zo yana nuna maka kai ku matasa ku ne leaders of tomorrow, leaders of tomorrow, leaders of tomorrow. Ɗauka daga lokacin da muka samu ce demokaradiyya ta zauna zaman kanta, ta yi zaman dirshan a Najeriya, shekara 27 yanzu muke magana, daga 1999 zuwa yanzu. A matsayina na matashi, in ka cire shekara 27 a cikin shekaru na, guda nawa ne suka yi saura? Tun daga wannan lokacin akwai mutanen da misali suna kan mulki. Yau in ina da shekara 40 ko 45, kana da matar da bata wuce shekara 30 ba ko 32. Tun da ta taso, an ka cire shekara 27 a cikin shekarunta, abin da zai mata saura gaba ɗaya guda 5 ne. Gashi ta girma, an mata aure, wata ta haifi 'ya'ya biyu, uku. Amma fa tun daga wannan lokacin ta taso daga 1999 zuwa yanzu, mutum ɗaya ke mulki ko mutum biyu ke mulki, kuma kullum suna gaya muku, suna kiran ku da suna leaders of tomorrow, leaders of tomorrow. Suna sa muku wannan maganar ƙanzon kurege, leaders of tomorrow, leaders of tomorrow. Yaushe za ku zama leaders ɗin?
Ai watakila hanya ce ake gyara ma matasan ko?
Hanya ta ina?
Hanya ta ina misali?
Ai Hausawa na cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa.
To me a gaban naka?
Ai su waɗannan dattawan da kake magana, kamar kana zargin cewa kamar sun yi kane-kane a harkar mulki ɗin, da yawan su suna yawan magana cewa kamar dama shi shugabanci ya kamata a ce akwai dattijo a ciki domin ya nuna ma matasa ta yadda watakila za su koyi yadda ake gudanar da abin, kada a ba su kuma su je su riƙa tiki-taka.
To ai ba a ma ja matasan ba ai. Ba a ma ja matasan ba. Dalili shine, me aka maka matashin, me aka nuna maka wanda zaka iya yi, wanda har zaka iya fitowa ka ja daga ka nuna kai zaka iya buga da su?
Ya, amma yanzu ko garin ku ka je a Gashuwa, ai zaka samu cewa akwai waɗanda da yawa daga cikin suna bugun gaba cewa ni yaron gidan wane ne, siyasar wane, yaron siyasar wane ne.
To duk wanda zai taso yanzu ya gaya maka ni yaron gidan wane ne, ni yaron gidan wane ne, me wanan ya maka da zai zaka yi tutiya da shi ka ce wai gashi nan yau ya gyara rayuwata, ya yi min kaza, ya nuna min yanda zan ne in nemi abinci, ya bani aikin yi? Eh, mulkin siyasa mulki ne na al'umma. Matasa, kamar yadda nake faɗa kullum, yau in matashi zai fito, matashi ɗan uwanka, ka mara masa baya ya kai ga cimma gaci. Idan bai maka abin da ya dace ba, wani zai iya fitowa ku canja. Idan ana yi abu da harkar canji, musamman na harkar siyasa, inda canji da kuma adawa da ƙarfi, kuma adawa mai tsafta, da yake demokaradiyya muke yi, wallahi duk mutumin da ya muku riƙon sakai na kashi, Allah sai ya shiga taitayinsa. Dalili, ya san cewa ko yaya za ku iya canjawa. Yanzu kamar Yobe da muke magana, ka ɗauki yankin Potiskum, ni ina zone C, na fito daga Gashuwa, ina zone C. Sai ka ɗauki yankin Potiskum. Yankin Potiskum daga 1999 zuwa yanzu, at least sun yi sanatoci da suka kai mutum kamar huɗu zuwa uku. Daga kai shekara 4 su canja ka, su kawo wani, su canja ka, za ka fito ɗin kuma a kada kai a kawo wani. So duk wanda ya zo, ƙoƙarinsa me ya kyautata wa wannan mutanen. In ya kyautata musu, yana tunanin fa za su sake ba shi dama don ya zarce. Amma yankinmu ba haka ba ne. Ko ci gaban yankin Potiskum da nama, ai ba za ka haɗa ba, ba za ka iya haɗa ka ce yankin nan duka ci gaban su ɗaya ba. Yau misali muna da sanata da yi shekara a yanzu tun daga 1999 yake House of Reps. Daga House of Reps nan ya shekara 8. Usman Albishir yana sanata ya bari, tun da ya zo 2007 har yanzu shine sanata. Ya yi gigin ya fito gwamna. Da ya gigin ya fito gwamna, da gwamnati bata tsaye da shi ba, tunanin matasa da har suka haɗu suke tattashin ƙoro suna ta tara kuɗi, tunaninsu idan suka fito gwamnati bata tsaye da shi ba, zai iya tsayawa ya ja daga, ya ja da gwamnati. In ya ja da gwamnatin nan, ya nemi ya kada gwamnati, ya fito takarar gwamna, wanda yake ɗan takarar gwamnati ya iya ja da shi ya kada shi. Ka san dalilin da yasa ya kasa ja? Ana faɗa ya ce ya bi, bai da wata mafita illa ya bi.
Saboda dai a zauna lafiya.
Ba wani maganar zaman lafiya.
Jihar Yobe ta ci gaba.
Malam, wallahi duk ba wannan ba ne. Ina mai tabbatar maka da cewa ba wannan ba ne. Idan har zan yi senate president a Najeriya, wallahi zan yi senate president a Najeriya, jihata ta Yobe babu inda ba zan kafa mutanen da garin da in na zo at least za a samu mutum sama da 10 wanda zan iya tutiya da su. Wa'annan mutanen na in 'yan kasuwa ne, na muku hanyar jarin da za ku samu jari sama da miliyan 100 100, miliyan 200 don ku juya ba. Zan kafa mutane da ayyuka na gwamnati, zan yi abin da zan taɓa rayuwar matasa, wanda idan yau aka zo aka ce za a ja da gwamnati ko ba wani ba, za a ja da wani ko gwamnati, wallahi zan iya bugun ƙirji kowaye ne na ja da shi. Amma me abin da kai a baya yake haunting ɗinka, yasa ba za ka iya ka ja ba. In ka ja ma, local government ɗinka kaɗai kake da shi ma sai an buga, ba za ka iya ja ba. Local government ɗinka kaɗai kake da shi ma sai an buga, kuma bugawa da za a yi ba lallai ka kai labari ba a iya local government ɗinka. Gwamnati ko tana da fiffike da yawa a jihar, a duk garin da ka zo, local government ɗin da ka zo. So baka kafa mutane ba, baka taimake su ba, ko a garin naku ma ba za ka iya nuna mutum 10 ko mutum 15 da za ka ce yawan nan 'yan kasuwa ne, a tsawon shekara 27 na kafa su, suna da jari da hannunsu, suna da sana'ar da za su yi, da ko yau in na tsaya na kafa na raba kafa, za a iya mutum ɗaya, biyu, uku zuwa 10 za su iya kashe min miliyan 100, miliyan 50 a ƙarƙashina ba. Duka wannan babu. Ta yaya za ka yi takarar gwamna, ka ja da gwamnati, ka yi primary election? Ba dole ka saki ba? Kana da abin yi ne bayan bi.
Sannan kuma shi in wannan ne misali, zai zama kullum kai kaɗai ne, kai kaɗai ka fi kowa ilimi, kai kaɗai ka fi kowa iyawa. So in matasa in za su tashi su nemi aikin yi, yanda babu wani wanda zai zo ya controlling rayuwarka. Demokaradiyya ce, an baka dama ka zaɓi duk wanda kake so. Ba iya Yobe ba, akwai irin su Gombe, akwai irin su bayan Gombe, su Kano da sauransu, duk akwai mutanen da suka jima. Amma mutum in ya zo, me bai maka ba a baya da yanzu zai zo ya ce a wannan lokacin zai maka?
Yanzu misali, idan kai kana adawa da wannan tsarin na watakila su waɗanda suka jima a kan madafun iko, mecece mafita, ko kuma kai mecece shawara ka ga matasa?
Matasa su fito, su fito harkar siyasan nan kuma su nemi aikin yi. Idan matashi yana da aikin yi kuma yana da aikin yin da zai yi, zai iya bugan ƙirji. Ka yi karatu, kana sana'a, ba dole sai ka aikin gwamnati ba. Duk mun yi karatun nan, amma ba za mu zo mu tsaya mu ce maka dole sai na yi aikin gwamnati tukun zan yi surviving ba, ba zai yiwu ba. In kana sana'arka, babu wani wanda zai zo sa ɗauke ka ya saka aljihu ya ce sai abin da yake so dole za ka yi, ba zai yiwu ba. Idan kana sana'a, to at least kana da wani freedom da za a mai da kai bawa ba. Sana'ar nan da muke magana, matasa su tashi su nemi aikin yi da za su yi su yi. Ba kar ka tsaya ka ce wai dole sai gwamnati ta baka aikin yi ba, ba zai yiwu ba. Dole dole kai zaka tashi ka nemi abin da zaka yi, ka nema ka yi. In ka nema ka yi, babu wanda zai zo ya ajiye ka kaman bawa ya dinga amfani da kai. Yanzu kalla misali, ina gani a news kwana biyu da ko jiya ne ko shekaran jiya ne, jiya ne ma, ina tunanin jiya ne, na kalla bidiyo, na kalla matasa sama da mutum 50 ko kusan 100 suka shiga cikin wani asibiti, suka bi wani, suka bi shi da duka har suka kashe shi. Sannan ina duba a news din na ga cewa wai 'yan daba sun kashe sama da mutum biyar a Kano. Waɗannan mutane biyar ɗin suna da iyali da suke ɗaukar nauyi, they are important a cikin familin su, amma a ce an samu wasu bara gurbi sun biyo su, duk da ban san masu waye mai aka kashe ba, sun biyo su sun kashe. To duk irin waɗannan abubuwan da kake gani, wallahi rashin aikin yi ne a matasa. In ba rashin aikin yi ba, yanzu in if kana busy yanzu da abubuwan da zaka yi, na ayyukan da zaka yi, yaushe zaka je ka ɗauki rayuwarka ka je kana kashe wani, ko kana bugin wani, kana buga mishi sanda, kana buga mishi wuƙa? Duk ba abin nan. In kana da sana'ar da kake yi, hankalinka a kwance, yaushe zaka so tashin hankali? Yaushe zaka so tashin hankali? Kuma ganin da nake maka na matasa, matasa dole matasan mu ne kaso 70 zuwa kaso 75 a cikin al'ummar da muke da ita a Najeriya. Idan ka zo National Assembly, kafin na zo ma kan gwamna, idan ka zo National Assembly akwai rep guda sama da kusan 360. Senators ɗin nan muna da guda 109. A cikin su wayannan gaba ɗaya ana magana 469. Ba za ka nuna matashin da yake ɗan ƙasa da shekara 40, mutum 20 ba za ka cire a cikinsu ba. To wani yaudara za a zo ana ma leaders of tomorrow, leaders of tomorrow?
To yanzu wannan laifin shi ma wannan laifin dattawan ne ko laifin matasan da suka noke suka ƙi shiga harkar siyasar?
Matasa sun ƙi shiga harkar siyasa, su kuma dattawan da suke kan wannan abin sun ƙi su ba su wannan damar. Yawancinsu ba 'ya'yansu suke dawowa da su ba. Idan mutum ya tafi sai ya ce a kawo ɗansa House of Assembly, a kawo ɗansa rep. Kana gwamna zaka tafi sai ka ce a kawo ɗanka abin, a kawo ɗanka ɗan majalisar wakilai. Ba shi ba ne ba?
To amma ina karin magana da Hausawa ke suna cewa duk so so ne amma na kai yafi.
To ai san kai, san kai, san kai, duk inda kaga san kai ai mugunta ce. Tunda menene, a matsayina na musulmi, kai ma musulmi, idan abin da aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka, imanin ɗayan kuma ba zai taɓa cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka kanka abin da ka so wa ɗan uwanka, an ga ka sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Menene yasa ba za a ɗauki ƴaƴan wasu a gwada ba?
Ƙarshe, wani saƙo gare ka ga ainihin ɗaukacin matasan arewacin Najeriya?
Saƙona har kullum bai wuce matasa su tashi tsaye. Harkar siyasa da ake yi, su shiga harkar siyasa da ƙarfinsu. Kuma ƴan uwa matasa da suke wanda ba su harkar siyasa sai dai su je su yi zaɓe. Idan matashi ɗan uwanku ya fito, ku auna shi a sikeli. Idan mutumin kirki ne, ku mara mishi baya. Da wannan abun da taimakon ɗan uwanka matashi, ka cicciɓa shi ya je gaba. Da wannan taimakon za mu kawo canjin duk da ya kamata mu kawo a ƙasar mu.
Idan kuka duba yanzu a arewacin Najeriya nan, akwai harkar noma, akwai harka ta kasuwanci, amma duk me yanzu babu, ta zo ta mutu. An cire subsidy, harka ta lalace. Matasa ba in suka tashi tsaye, wallahi ba za a zo a dinga yi mana yadda aka ga dama a Najeriya ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.